Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. A yau na zo muku da application ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai yi matuƙar taimakawa ga waɗanda suke recording na murya ko kuwa in ce ɗaukan bidiyo. Wannan application ɗin yana taimakawa ne wajen rage background noise, wato ƙara da muke ji wanda in an ɗau murya, wani iska-iska a baya wanda ba kowa bane yake son audio sa ya kasance da haka ko kuma bidiyo. So wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma yana da taimakawa wajen rage wannan ƙaran, ko in ce ya cire muku baki ɗaya. So sunan wannan application ɗin dai Noise Reducer. Kamar yadda muke gani, wannan shine application ɗin. Za ku iya samun wannan application ɗin a Play Store. Kawai abin da kuke da buƙata ku yi searching nashi ne, sunansa Noise Reducer. Idan kuka buɗe, abin da zai nuna muku kenan shine wannan interface na wannan application ɗin. Sannan kamar yadda kuke ganin wannan screen ɗin, a nan gefen wannan layi guda uku, a nan dai zan ce shine menu wannan abu. Za ku kalla akwai balance, recorder settings da dai sauransu, wanda zai ba ku damammaki ne ku canza tsari na wannan application ɗin, ko kuma in ce ku zaɓi yadda kuke so ya kasance. So amma mu ba shine abun da ya kawo mu ba. Abun da nake so na yi bayani shine abun da yake kan screen namu wanda muke gani. Wannan play original nan shi idan kun yi adding file naku, kun yi importing nashi kenan. A nan in kun yi play nashi, zai muku playing ainihin audio da kuka saka ko video a yadda kuka kawo shi, za ku ji sa da ƙara. Sannan nan kuwa play noiseless, shi kuma yadda application ɗin zai maida muku. Yana iya ƙoƙarinsa dai application ɗin, sai dai idan iskan ya zama ya yi yawa kuma zai iya ɓata muryan ko kuma in ce video, sautin ciki kenan. Sannan nan pro version, idan kuna da buƙata za ku iya sayan application ɗin ta wajen. Nan kuwa import file, wajen da za ku ɗauko file naku da kuke da buƙata ku gyara na audio ko kuma video. Nan kuwa save as, shi kuma wajen ne dai za ku yi saving wannan application ɗin. A kasan nan dai in kuka yi duba za ku kalla muna da abubuwa guda huɗu ne. Akwai na noise file sample, shine wannan na farko, wannan kenan. Wannan kuwa shine na biyu, na recording kenan. Wannan kuwa shine na uku, wanda zai ba ku daman ku yi converting audio file naku zuwa, ina nufin ku rage shi kenan. Za ku iya rage shi daga wave zuwa MP3 ko kuma flat file zuwa MP3, ko kuwa dai ku ƙara shi, sai dai ƙarawa it will not be possible, gwara dai ragewan. Sannan nan duk abubuwan da shine na huɗu, duk abubuwan da kuka yi saving a nan insha Allahu za ku gan shi na wannan application ɗin. So yanzu dai za mu fara da na farko, wannan importing ainihin file namu. Yanzu dai za na yi importing file. In kun taɓa import za ku kalla zai nuna muku abubuwa kamar haka: akwai audio, akwai video. So idan audio za ku yi adding, za ku taɓa kan audio, wannan kenan. Idan kuma video za ku yi adding, za ku taɓa na biyu nan. So ni dai a yanzu video ne da ni, so wannan zan yi adding. Yanzu za na taɓa shi, zai nuna min duka videos da suke kan wayana. So sai na duba wanne nake da buƙatan zan rage ƙaran shi. So ga wannan bidiyon dai shine na zaɓa yanzu. Ga shi dai kamar yadda kuka gani. Sai kun yi haƙuri da talla sabida application ɗin ba ku saya ba, dole komai sai kun haƙuri. Yanzu dai yana processing, haka za mu jira shi. Kamar yadda kuke gani ya gama. Sabida wannan bai da nauyi ne, idan ya zama bidiyon da kuka ɗauko ko audio yana da tsayin mintuna, so processing nashi zai ja lokaci gaskiya. Yanzu dai ya gama, zan danna wannan OK. Yanzu na danna, kun ga yanzu da nan blank ne, yanzu ya nuna ga abun da na ɗaura. Bara mu yi playing original file nawa da na yi uploading ku gani, ko in ce ku saurara, za ku ji yana da iska.
Mu ma fa ta fara aiki a wajenmu.
Amma ni kan fa gaskiya kuɗin dan nan dai har ga Allah ya fi wannan.
So idan kuka ji wannan, za ku ji yana da ƙara-ƙara. Bari ku ji yadda kuma application ɗin ya cire wannan ƙaran baki ɗaya.
Ta fara aiki a wajenmu, amma ni kan fa gaskiya kuɗin dan nan dai har ga Allah ya fi wannan.
So yanzu kun dai ji, gaskiya application ɗin ya matuƙar ragewa ko kuwa? So yanzu in ina buƙatar na yi saving, kawai zan danna save as nan ne kamar haka. Yanzu na taɓa save as. Kun ga da shike video na ɗaura, yanzu sun bani daman kala biyu, audio format da video format. Audio format zan mai da shi zuwa audio kenan, wato zai zama kaman waƙa yadda normal na audio, ko kuwa dai in video nake da buƙata kuma zai min saving nashi as in video. So ni yanzu video nake buƙata, so zan yi saving nashi as in video. Yanzu dai yana kan saving, gashi dai yayi saving. Yanzu ya gaya min cewa balance nawa 4 minutes ne ya rage. So in kuka tashi saving file, ga waɗanda suka yi uploading file da ya fi ƙarfin mintunan da suke da shi, don daman kuna buɗewa sabo a nan za su nuna muku cewa balance naku, za su ba ku cewa minti 10 ne. So a nan dai in kun zo saving zai nuna muku ku kalli talla, so za ku playing tallan. Tallan ɗin yana ɗaukan second 30 ne. Suna gama talla za su ba ku minti 5 free. So da haka za ku yi ta ganin talla har ya kai mintunan abun da kuke so ya yi saving. Daga nan za su fitar muku alamun saving. So ko kuma dai mutum ya saya. In kuka duba kuma sayan, gaskiya zan ce sai wanda yake da ƙarfi. Waɗanda ba su da ƙarfi gaskiya sai dai in su yi ta ganin talla-talla, kuma dole sai ka buɗe data za ka iya ganin talla. Gashi nan dai sun nuna prices nasu a nan, akwai monthly, sannan akwai weekly. In kuka duba kuma ga kuɗaɗen, kun ga kaman zan ce yayi yawa. Ga kuma na one time wanda in ka saya kwata-kwata. So amma is advisable kawai ku yi using nashi as in ku yi ta kallon talla, ya fi muku sauƙi. So a nan dai sun nuna recommended apps, wasu application nasu ne wanda za su so ku ɗauko. So amma ba shi ne ya kawo mu ba. Na ganin mun gama bayani akan wannan. In audio ne kuke da buƙatan za ku yi, a wajen import file nan audio za ku taɓa, shi ne zai ɗauko muku audio. Yanzu bara mu je kan na biyu, wannan kenan na recording nan. So wannan dai recording nan yana tallafawa ne application ɗin. Za ku yi recording ba ku da matsala kwata-kwata. A nan za ku yi recording, ƙaran nan da yake yawa ba za ku ji shi ba kwata-kwata. So duk wanda yake buƙata zai iya dinga amfani da shi, kamar yadda ni ma gaskiya ina yawan amfani da shi in dai har zan yi recording abu ne, sabida ƙaran suna cirewa sosai. Sannan na ukun nan, wannan na ukun shi kuma a wajen dai audio converter ne da kuma audio cutter. Audio converter nan shi za ku canza file naku dai, don kamar yanzu in ka yi recording a babban waya, ba lallai in an sa a ƙaramin waya ya yi playing ba. So a nan dai zai ba ku daman za ku yi converting file. In kuka taɓa haka zai nuna muku wani audio kuke da buƙatar za ku yi converting. Kun gan su, ga su nan daban-daban. So yanzu in wannan audio nake buƙata zan yi converting, gashi nan dai. So gashi nan yanzu zai kawo a haka. So ga file kuma na yadda nake so na yi saving nashi, ga su nan daban-daban. Mutum zai yi selecting wani file yake so ya yi saving. Idan kuka yi selecting a cikin waɗannan baki ɗaya, in kuka zaɓa sai ku danna convert. Kuna danna convert shikenan, zai nemi ku rubuta sunan abun da kuke so ku yi saving da shi, sai ku yi okay. Amma sai dai ni yanzu ba shi nake so ba, so zan yi cancel kawai dan na nuna muku ne. To nan kuma audio cutter, shi kuma zai ba ku daman dai ku yanke audio ne kamar haka. Yanzu dai kun ga wannan. To audio dai haka zai kawo. In kuna buƙata nan za ku iya yankewa ku cire daidai inda kuke so, sannan ku yi saving. Shine dai amfanin wannan audio cutter. Sannan in muka tafi zuwa na ƙarshe, za na ce wannan files nan. So wannan file ɗin dai amfaninsa shine idan kuka shiga duk wani file naku da kuka yi aiki a wajen, in na video ne, kun ga dai a nan za ku gan shi.
Noise reducer nan. Sannan in na audio ne, shi kuma a nan za ku gan shi. In audio cutter ne, ga shi nan, wanda kuka yanke kenan, a nan za ku gani. In kuma wanda kuka rage nauyin audio ne, shi ma dai a nan za ku gani, ga su nan daban-daban. So ni abun da na yi aiki iya na video ne, shi yasa ya nuna shi kaɗai. So kar ku damu da batun taya za ku yi ku ɗauko. Insha Allahu zan ajiye link ɗin a description na YouTube channel namu, sannan kuma first comment na YouTube channel namu, insha Allahu za ku samu link ɗin a wajen. Ma'asalam, sai in Allah ya kai mu ajinmu na jibi, da yadda Allah za na kawo muku wani abu sabo ne.